A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki, yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai suna Taskar Kannywood.
Taskar Kannywood shiri ne wanda yake kawo muku fina-finai ƙayatattu waɗanda suke tattare da ilimi, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa.
Wanda kuma za mu kalli tireloli, sannan ku je ku kaɗa ƙuri'anku. Duk fim ɗin da ya fi samun ƙuri'a shi za mu kalla a makon.
Haka zalika kuma shiri ne wanda yake ba ku dama domin ganawa ido da ido da waɗanda suka fito ko kuma suke da ruwa da tsaki a cikin waɗannan shirye-shirye.
Kada a manta, maza ku garzaya tashar mu ta YouTube, wato Abnur Entertainment, inda za ku kaɗa ƙuri'a ku bar comment ɗinku, sannan kuma ga Facebook har ila ma yau da Twitter wanda aka fi sani da X.
ko Instagram,
Maza jama'a, kar ku manta kuma a danna mana ƙararrawa, saboda da mun sauke kir za ta sauka mu.
Manyan mata aikinsu su kawo gyara. Eh.
Alhamdulillah. Anti Laila? Kin gani ko? Baba sauƙi ya samu.
Ka je waje ka jira mu.
Masanin komai shine Allah, sirrin zuciya gani. Kula 'yar kowa, kai ma a kula naka, abin da kai kai zai dawo ma ko ba ka tsammani nai da hanzari. A manyan mata na gane amana ba ta nan.
Ah, ya kamata.
Ah, Malam Yasir.
Barka da zuwa. Ya baka shiga ciki ba?
No, ai ta buƙaci za su dan gana su biyu ne. Me so daga bayan sun gama sai na shiga.
Ai na ga Anti Laila ita ma jiki ya samu har ta fara fita yau.
Masha Allah, alhamdulillah, duka dai Allah ya ba su lafiya.
Ni ma kaga tana shiga korona ta yi.
To ai dama shi haka sirri yake, kowa da kake ganin shi a duniya yana buƙatar sirri. Kuma privacy ai ba wani abu ba ne ko? Kai ma wata rana zaka iya korar ta kace mata tashi ki fita, ina so zan yi magana da Abba. Ai mana.
Gaskiya ne.
Allah dai ya ba shi lafiya.
Amin summa amin.
Masha Allah.
Laila, tun da kika shigo kike ƙura min ido, ki ce komai ba. Yadda kike kallo na kamar baki taɓa gani na ba, Laila.
Ai Abba, na daɗe ban ganka ba.
Ashe kina so ki gani, Laila?
Sai dai in ido da zuciyata ne kawai suka ƙi ganin ka. Amma a kullum ina son ganin ka, Abba. Abba, na zo ne da ɗan roƙe ka wani abu.
Roƙo?
Kuma ina da yaƙini zan iya samu, saboda tunda na zo duniya baka taɓa hana ni komai ba. In dai har zan buƙaci abu a wurinka, za ka yi min. Wasu lokuta sai ka yi bincike ka tabbatar da wannan abun ba zai cutar da ni ba. Sannan za ka bari ka bani abin da nake so.
Laila, ba na fata a rayuwata ki nemi wani abu a wajena a ce baki samu ba.
Abba, ka ga bidiyon da Bilki ta yi?
Eh, na gani.
Ni ma na ga bidiyon da kai. Kuma ina tunani mutanen minista ne suka saka kai.
Haka ne.
Abba.
Na'am, Laila.
Abba, ka aikata ko baka aikata ba?
Kafin na amsa miki, ina so ki yarda da ni, Laila. Ban taɓa yi ba sai a ranar. Kuma abokai ne suka yi nasarar zuga ni na aikata hakan.
Abba, ka aikata kenan.
Ban taɓa yi ba. Amma abokai sun yi nasarar zuga ni na aikata haka. Ina neman gafarar Allah kuma ina neman yafiyar ku.
Abba, ka yi haƙuri da abin da zan faɗa maka.
Duk abin da za ki faɗa ba zan ji zafi ba, Laila. Zuciyata ta daɗe da jin zafi da raɗaɗi da nadama. Ki faɗi duk abin da kike so ki faɗa.
Abba, ina so ka daure ka yafe min, amma ba zan iya sake zuwa wajenka ba. Ba na son sake haɗa idona da kai.
Kar ki samu damuwa akan wannan, Laila. Ba zan jima a duniyar ba ma. Nan gaba kaɗan mai son gani na ma zai neme ni ya rasa.
Abba, ka yafe min.
Na yafe miki har abada, Laila. Amma ina roƙon ki abu ɗaya. Duk lokacin da ajali ya zo min, na roƙe ki ki zo mu yi bankwana, kar ki guje ni. Ki zo mu yi wa juna bankwana na ƙarshe. Laila, ina Amina?
Tana gidana, Abba.
Wataƙila ita ma za ta zo da buƙata irin taki ko?
Ban sani ba.
Ki roƙa min ita don Allah. Idan har ta amince ta zo mu ƙarasa shekarun da ya rage mana tare. Ki tuna mata, mun kwashe shekaru 30 da wani abu tare. Mun kyautata wa juna kuma mun ga darajar juna. Mun sami 'ya'ya masu imani, tausayi da kuma tarbiyya. Ina so lokacin da zan ja numfashina na ƙarshe, in ja numfashina a hannunta, kuma da dukkan ku 'ya'yan da na haifa kuna kewaye da ni.
Zan isar maka da saƙonka, Abba.
Ba saƙon kaɗai nake so ki isar ba, Laila. Ki daure ki ja hankalinta. Laila.
Abba.
Allah ya miki albarka. Ki daure don Allah, ko a cikin zuciyarki ki ce amin. Duk lalacewar uba, idan ya saka wa 'ya'yansa albarka zai bi su.
Kai ba lalatacce ba ne ba, kai mai kuskure ne.
Kula 'yar kowa, kai ma a kula naka, abin da kai kai zai dawo ma, ko ba ka tsammani nai da hanzari. A manyan mata na gane amana ba ta nan ta kurkusa. A manyan mata na gane kuɗi.
Let's go.
Ah, wai da ina son shigan nan duba shi ne mun gaishe shi ko?
Bai, ba na so ka shiga yanzu. Besides, bai ma san cewa tare da kai muka zo ba. Kada ka gaya mishi kuma tare da shi muka zo. Ka je ka same shi a ciki. Yana buƙatan wani kusa da shi.
Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata da sun kai wa
Allah ya taimake ki. Hajjaji, ikon Allah. Allah ya sa ki faka Hajjaju. Hajiya Laila, na daɗe ban ganki ba, ki gama lafiya. Baya goyi marayu.
Lala, buɗe mana gate.
To ranka daɗe. Kuna da aiki.
Na cikin ma bata gama ganin tuwa balantana ku da kuke waje, wahalar banza kuke sha, ko ni ma ko naira ban samu. Mu ba maula ne. Mu ba maula ne. Maula kuka zo.
Abba, me kuma yake faruwa na ga dukkan kuna kuka? Bayan an gano sharri ne kuma har an wanke ka daga dukkan zargi?
Yasir, ina Munira?
Munira har yanzu bata dawo ba.
Amma ta samu labarin wannan abubuwan da suke faruwa?
Eh, ko jiya mun yi waya da ita, kuma ta nuna farin cikinta akan gano tona asirin sharrin da Sango da mijin Nadiya suka yi maka.
Yaushe ta ce za ta dawo?
Ta kusa dawowa, don ta gaya min insha Allahu nan da 2 months za su yi hutu.
Shikenan.
Me yake faruwa ne? Na ga kin shiga ba hawaye, yanzu kin fito da hawaye. Ba abin da nake gudu ba ne yake neman faruwa ko?
Please ka samu wuri ka faka. Ina son magana ne da kai. Ka samu wajen da ba hayani.
To me yasa ba za mu yi magana a cikin mota ba?
Ina son mu yi magana ne a natse.
To mu wuce gida kawai.
Just ka faka, I need to talk to you ne.
To.
Ka yi haƙuri. Ka san shirinmu mata yana ɗan jan lokaci, ka yi haƙuri.
Babu komai. Ko awa 2 ne ina zaman jiranki ba zan taɓa yin fushi ba. Saboda na tabbatar kwalliyan da kika tsaya kina yi, kina yin shi ne domin ni. Sannan wannan ya haƙuri da kike cewa ki ajiye ba zai yi amfani ba. Tunda duk abin da kika mun raina ba zai taɓa ɓaci ba a Rashida.
Allah ko?
Ƙwarai da gaske.
Yayi kenan. Mu je ko?
Bismillah, mu je. Kin yi kyau sosai wannan kwalliyan da kika yi.
Ina ga kamar nan zai yi mana ko? Ko mu je gida ne kawai?
Abba shi ya aikata laifin nan, ya tabbatar min da kansa.
What? Kina so ki ce min bin shi kike gida kika je kika tirsasa shi har sai da ya amsa miki cewar a'a shi ya aikata wannan laifin?
A'a, na dai tambaye shi na ce ya faɗa min gaskiya.
So kawai kawai ki ce min dama can zargin sa kike yi, kina zargin mahaifinki a cikin ranki ko?
Wallahi no, ba haka ba ne ba. Kawai na kasa yarda ne kawai.
So kin kasa yadda, kina so to yanzu ya kike so a yi kenan? Za ki je ki ɗauko 'yan sanda ne ki ce su kama shi, ko za ki je gurin yare ki ce su sake yin wani bidiyon ta ci ta ƙara tona masa asiri, ko kuma za ki gayyato 'yan jarida ne su zo su tirsasa shi sai ya faɗi cewa shi ya aikata laifin kamar yadda ke ma kika aikata, kika je kika tirsasa shi? Come on Laila, me yasa kike son ki tona mahaifinki asiri bayan Allah ya rufa masa asiri?
I don't know. I don't know. Kawai gani nake kamar ban yi wa kaina adalci ba. Idan har zan tona wa wasu asiri, in rufe wa mahaifina.
Ok, to shikenan. Ki je ki tona masa asirin idan har kina ganin rufa masa asiri laifi ne.
Kar fa ka manta, aikin da nake yi a manyan mata kenan.
Ah, dalla aikin manyan matan banza, manyan matan wofi, ko an gaya miki cewar manyan matan wahayi ne? Eh? Ke bari ki jin gaya miki, wallahi ko a gurin Allah baki da laifi wajen ki rufa mahaifinki asiri. Gwara ki rufa masa asiri in ya so waɗansu su tona masa asirin. Ah? Wai ke da Allah wace irin mace ce? Wace irin zuciya gare ki ne?
Wallahi kunyan mutane nake ji. Ba na son kowa ya ƙara gani na.
Mutanen banza, in kin ga ma ki nitse a ƙasa, amma ya zama tilas wajibi ke rufa mahaifinki asiri. Ko me suka aikata tamkar ibada kika yi. Ni dan wannan magana ce ma ta samu ku zo nan, gaskiya gwara mu tafi gida kawai.
Please wait.
Ina jinki.
Akwai wata magana.
Ina sauraron ki.
Ka san dai ina son ka ko?
Malam na sani. Amma dai ni ma kin san dai ina son ki ko?
Dan Allah zaman da zan yi da kai. Dan Allah ka ci amana ta. Kada ka aikata makamancin abin da mahaifina ya aikata.
Masanin komai shine Allah, sirrin zuciya gani.
To babe, ke kina tunanin zan iya miki wani abu makamancin hakan ne?
A'a, bana zargi za ka iya ka ci amanata. Amma a yanzu ban taɓa tunanin cewa mahaifina zai iya aikata wa'annan abubuwan ba. Kuma kaga ya aikata. Amma kaga ko idan har abbana zai aikata irin wannan, babu wanda zai iya tsira. Ka taimaka kada ka ci amanata, kuma ka fahimce ni, ba zargin ka nake yi ba.
Ai na san ba zargi na kike yi ba, kawai dai na fahimce ki, na gane.
Na san za ka fahimce ni.
Na gode, ba kuwa. Tuntuwa?
Me amfanin wannan?
Dan Allah ka yi haƙuri, na gaji.
Ai ba abin da ya hana wallahi in mun je ban jibge ki ba wallahi. Ba na son irin wannan renin hankalin. Mutum ne banza, mutum ne to so na gaya miki. Ba sai wace shashasha ba ce. Amma babu komai, in mun je gida ranki zai ɓaci.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai.
Barka da.
Sunana Abubakar Salihu.
Aha.
Gani na yi ranka ya ɓaci akan laifin da matarka ta maka, kuma har na ji kana maganan cewa za ka dake ta idan kun koma gida, kuma still na ga dai tana ta baka haƙuri har kuka take yi.
To kai me ina ka a ciki? Ina ruwanka, me ya shafe ka?
Ni na zo ne a matsayin mai sulhu kuma mai ba da haƙuri.
A mi shishigi dai. Mi shishigi dai.
Bawan Allah, ka yi haƙuri. A baya ni ma na rayu da wata matata da nake mata the same treatment with this. Ni da kake gani, matata ta sha wahala sosai a hannuna. Ayyukan gida masu wahala iri-iri ba wanda ba ta yi ba. Matata takan yi sharan gida, ta yi wanke-wanke, ta yi min wankin kayana, har faskare tana yi, ta wanke min mota. Idan dare ya yi ana zafi, haka za ta zauna ta yi ta min fifita har sai na yi bacci. Sannan washe gari ta tashi da safe kuma da wani aikin na wahala. Kaga duk waɗannan wahalan da take yi, wallahi Na'ima ba ta taɓa yin sa'insa da ni ba. Ba ta so raina ya ɓaci. Idan raina ya ɓaci haka za ta bani haƙuri. In zage ta, ta bani haƙuri. In ɗauki hannu in doke ta, ta bani haƙuri. Idan na yi fushi na kore ta, ta tafi gidansu. Haka za a zage ta, wani lokacin har da duka a koro ta, ta dawo gidana ta ci gaba da bani haƙuri. Don haka ka gode wa Allah, Allah da ya baka matar da idan ka yi fushi take baka haƙuri.
A manyan mata, na san haƙƙin mata, to sai na bar shu.
Ke ce Na'ima? A'a, ba ni bace ba, amma in Allah ya yarda ni zan maye gurbinta. Nice.
Manyan mata, manyan mata.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki, yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu mai suna Taskar Kannywood.
Taskar Kannywood shiri ne wanda yake kawo muku fina-finai ƙayatattu waɗanda suke tattare da ilimi, nishaɗantarwa da kuma faɗakarwa.
Wanda kuma za mu kalli tireloli, sannan ku je ku kaɗa ƙuri'anku. Duk fim ɗin da ya fi samun ƙuri'a shi za mu kalla a makon.
Haka zalika kuma shiri ne wanda yake ba ku dama domin ganawa ido da ido Da waɗanda suka fito ko kuma suke da ruwa da tsaki a cikin waɗannan shirye-shirye.
Kada a manta, maza ku garzaya tashar mu ta YouTube, wato Abnur Entertainment, inda za ku kaɗa ƙuri'a ku bar comment ɗinku, sannan kuma ga Facebook Har ila ma yau da Twitter wanda aka fi sani da X.
ko Instagram.
Maza jama'a, kar ku manta kuma a danna mana ƙararrawa, saboda da mun sauke kir za ta sauka mu.
Samun rayuwa mai inganci yana da nasaba da yadda zamani yake tafiya da shi. Wannan ne yasa shahararren kamfanin nan mai suna na Batul Sub ya kawo muku ingantacciyar data mafi karko akan farashi mafi sauƙin gaske, ƙasa da yadda kuke sayan data a ina.
Za mu iya sayan kati da kowane irin layi a ƙasa da ₦100.
Bugu da ƙari, muna siyan katin kowane network kama ga MTN, Glo, Airtel da kuma Nine Mobile.
Sannan da masu ƙananan kamfanonuwa da suke saran data a wajeje daban-daban. Muna ba da API documentation a kan farashi mafi sauƙin gaske.
Buga katin waya da data da za ka yi amfani da ita duk a cikin na Batul Sub, wanda da shi ne za ku iya duk wata mu'amalar zamani kai tsaye.
Sannan za ku iya biyan kamar DSTV, GoTV, StarTime tare da biyan kuɗin wutar lantarki da kuma data card printing.
Muna sai da katin duba jarabawa kamar WAEC, NECO da kuma JAMB. Za ku iya samun mu akan shafinmu na butulusop.com.
Sannan idan kana sai da data kuma kana da aboki shi ma yana sai da data, to idan ka gayyace shi ya zo kamfanin mu ya rijista da username ɗinka, duk datar da ya sayar to kana da commission ɗinka. Ko da ko shekara 10 yana sai da wannan abun, to za ka samu wannan commission ɗin. Duk wani gig ɗaya da ya sayar, kana da kamasho a ƙarƙashin wannan referral ɗin. Kaga kenan idan ka kawo mutum 50 ko sama da haka, zai kasance kana da monthly salary da za ka ringa ɗauka a kowane lokaci.
Ina matasanmu masu neman aikin yi? To ga dama ta samu. Sannan ina masu buƙatar saka hannun jari? To kuma ga dama ta samu.
Albishirin da zan muku a ƙarshe shine ma'aikatanmu suna aiki 24 hours domin warware matsalolinku.
Sannan za ku iya samun adireshinmu.
Bacirawa, kwanar Madugu.
Tsallaken yamma a Turmuzi Plaza.
Shago mai lamba 2.
Za ku iya samun mu a lambobin waya kamar haka.
Manyan mata, manyan mata.
A yanzu bana tare da Na'ima saboda ta kubuce mun, ta kubuce mun kuma na har abada. Tana gidan wani malami masanin addini, ni kuma an bar ni da na sani da kuma nadama. Saboda haka bawan Allah, ka yi haƙuri, ka ji tsoron Allah, ka riƙe matarka hannu bibbiyu. Saboda samun mace da idan ta kayi fushi za ta baka haƙuri, wallahi ba ƙaramin dace ba ne. Allah ba mu sa'a. To na gode ƙwarai.
Ka yi haƙuri, Abba.
A ai ke zama haƙuri kuma ke zama haƙuri. Allah ya fi mu. Ki haƙuri.
Na san haƙƙin mata to sai na bar shu. Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata.
Sai da zuwa.
Kai kullum hajiya za ka riƙa buɗe ƙofa ne wai?
Alhaji Gero, na kama kullum ita kake ma.
Wannan motar waye ne?
Baban Nadiya ne.
Yau na ga wuta tana cin kogi, waiwa za ya kai.
Na ce Nadiya, na ga fuskan hajiya ya canza. To, Allahu, Allahu, Allah je miki aljanna. Allah miki aljanna.
Ni kuma fa?
Two in one.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah.
Salamu alaikum. A'a.
My daughter.
Daddy.
Ah, sannu da zuwa.
Sannu, Daddy. Sannu da zuwa. Daddy, kai ne a gidan namu yau. Ban taɓa yin tunani za ka zo da kanka ba.
Ai Laila, ba abun mamaki ba ne in uba ya zo gidan ɗiyarsa ko? Especially in ya saba ganin ɗiyar a gidansa. Laila, Kar ki manta fa, da ke da kawarki sako da lungu ko ina a gidana kuna shiga tun kina karama. Anyway, na zo ne in yi miki magana akan abin da ya faru tsakaninki da kawarki. And thank God your husband is here. I know he will support my plea. Actually, I was so happy da na zo an ce kun fita. And I was extremely happy da na ga kin samu sauki, you are standing on your feet. Jiki dai da sauki yanzu ko?
Alhamdulillah, da sauƙi. I'm getting much, much better.
Gaskiya masha Allah.
To, alhamdulillah. Ai na san yanzu tunda asiri ya fallasu, da hankalinku zai kwanta. Especially ma babanki. Ni ma I wanted going to see him tunda yanzu ba za mu ji nauyin zuwa ba. Amma waɗannan azzaluman, Allah raba mu da sharrinsu.
Amin ya rabbi.
Laila, na zo ne musamman da kaina don in zo in yi miki magana akan abin da yake faruwa tsakaninki da Nadiya.
Daddy.
Please allow me to talk.
Ella, please listen to him. Kin ji?
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ah, ashe sun dawo ma.
Eh wallahi ma mun dawo.
Masha Allah, sannun ku.
Na gode.
Yawwa, ba damuwa.
Wato kin san abin da ya burge ni da kayayyakin, irin yanayin yadda matan ta ɗauko kayan take bamu, sannan muke abin.
Rashida, da ke fa nake magana.
Bawan Allah, ya haka ka mata magana bata kula ka ba, still kuma ka biyo ta ka tare mu gaba ɗaya?
Ko dai tare kuke da wannan?
Eh, tare muke.
Waye wannan? Waye shi?
Kyale shi kawai yaya, zo mu tafi.
Rashida, ni kike cewa ƙyale? So dama duk kiran da nake miki da texts ke nasa ne? Na zo gidanku sau ya fi a ƙirga kika ki fito? Ashe wani kika samu?
Ah, sorry da Allah, kanwata ce.
Kanwarka wace iri? Amma dai ba a gida ɗaya kuke ba. Saboda babu wani wanda ban sani ba a cikin gidansu.
Ai duk wannan dai ba zai hana ta zama kanwata ba.
Please yaya, zo mu tafi.
Tsaya mana. Da gaske kanwarka ce?
Eh, kanwata ce sosai ma kuwa.
To gaskiya ka bata shawara. Lallai ta kira ni, ta saurare ni. Idan ba haka ba raina zai ɓaci, idan kuma raina ya ɓaci za a samu matsala.
Kai da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah, malam da Allah. Kada ka ga mana ina lallaba ka. Ya wani irin magana ne wannan kake cewa ta kira ka ta baka haƙuri? Ta ki ta kira ka ta baka haƙuri. Kai duk abin da za ka yi. Ku ce mu tafi da Allah. To tsaya kawai kana ma mutane wani abin nan.
Laila, I understand what you mean. Nadia ta yi kuskure totally. But ni na san cewa ke kin san ta riƙe wannan sirrin for quite a long time. Bata san in ta gaya ma mai gidanta zai je ya fallasa asirin ko kuma zai je ya gaya ma yarinyar nan ba. Just find a place in your heart and forgive her for the sake of relationship da yake tsakaninku.
Ai, Daddy, wannan magana ai ta riga ta wuce.
Laila, maganan nan bai wuce ba. Sai na ga na yi cementing relationship da yake tsakaninki da kawarki. Ku koma back to yadda kuke da.
Kamar yadda na faɗa maka ne, Daddy. Ina mata fatan alheri. Amma abota tsakanina da Nadiya har abada. Amma Daddy, gidan da muka gina na abota da aminci, muka ba ku ɗakuna a matsayin iyayenmu, Insha Allah, ɗakinka yana nan, matsayinka yana nan a matsayin ubana a ko da yaushe. Zan ci gaba da kallon ka tamkar mahaifina.
Laila, please do me this favor. Da ni, da ke, da mahaifinki, ki taimaka min mu zauna mu gyara wannan al'amarin. Let's build the relationship back, please. Kar fa ki manta, akwai nafsin mai ƙarfi da yake cewa abokai biyu da suka rayu har suka mutu suna haƙuri da juna za su iya kasancewa a inuwan Allah a ranar tsayuwa. And I want you to know that you don't have a friend like Nadia. So ina son ki yafe mata, ku kasance tare.
Laila, ya kamata ki gane cewar maganar da ya zo da ita fa tana da muhimmanci sosai. Kuma a ɗauki ita kanta yafiyar lada gare ta na musamman.
Laila, bai kamata wanda kika ɗauka a matsayin uba ku dinga ja in ja da shi ba. Abin da ya zo miki da shi alkhairi ne, domin sulhu ya zo miki da shi, ku yi da ke da ƙawarki ta ƙud da ƙud, wacce baki da kamarta a duniya. Ko a addinin Musulunci, sulhu alkhairi ne.
Insha Allah, Daddy, I will think over it. In Allah so yadda, za a duba a gani.
Alhamdulillah. Gaskiya na ji daɗi. To yanzu yaushe za mu zauna?
Very soon, insha Allah, za mu yi magana.
Ba damuwa, Laila. Allah miki albarka.
Amin, amin, Daddy.
Wai me tsakaninki da shi ne kam?
Mun fi shekara 3 muna soyayya da shi. Duk 'yan gidanmu babu wanda bai san shi ba. Kawai Allah ne bai nufa zai zama mijina ba.
To me binciken naki ya binciko miki?
Kawai binciken da na yi ne na gano shi mazinaci ne, bai riƙe mutuncin shi ba. Ballantana ya riƙe nawa mutuncin.
To, amma kuma kin tabbatar ba shari ake mishi ba?
Wallahi daga majiya mai ƙarfi na samu labarin. Yayi, ba zan ɓoye maka ba. Ni kaina ya nemi ya yi lalata da ni, amma ban amince ba. Tun daga lokacin na gano cewa ba mutumin kirki ba ne ba, daga lokacin na yanke alaƙan aure na da shi. A nemi magananka, kawai na ce alhamdulillah, watakila Allah ne ya canza min da mafi alkhairi.
Kuma kin gani, ba sai kin yi dogon bincike a kaina ba, kin riga kin san halina, ina dukan mata kuma ina ƙuntata musu. Ko?
Eh, na san hakan, kuma bana buƙatan komai saboda na san ka riga ka shiryu ka daina wannan halin. Yaya?
Na'am.
Wallahi gwamma miji mai dukan mata akan mazinaci.
A haba da Allah.
Eh, ai duka kawai a jiki yake ƙari, amma mazinaci fa mutuncin matansa da iyalinsa duka ya zubar. Ya sallamar wa matan banza, sannan ya cuɗanya zuri'ar shi da ƙazanta. Kuma duk macen da ya zina da ita ba za ta taɓa ganin mutuncin iyalinsa ba da na 'yan uwansa da duka familinsa.
Wannan gaskiya ne, haka ne ƙwarai da gaske. A kin ga Allah ya taimaka dai ni ba mazinaci ba ne, kuma dukan matan ma na daina, na tuba. Mu je.
Shikenan.
Wani lokaci fa idan ya tafiya sai wata ɗaya bai dawo ba. Musamman ma idan ba su samu lodi a irin gurin da suke tuƙi ba. Amma shi gaskiya ba shi da wani buri duk inda ya je wanda ya wuce ya dawo gurin iyalansa, saboda shi mutum ne mai son kula da iyalansa.
Allah sarki.
Akwai wani lokaci fa da yake ce min, "Fatima, wallahi na gaji da tuƙin nan." Ba kuma wai gajiya na jiki ba. Kawai saboda ina so in dinga ganin ki a kusa da ni. Wai shi na so ya dinga ganina ko da yaushe a kusa da shi. Da yake duk duniya a yanzu ni ce yake da shi danginsa ta kusa. Saboda iyayensa duk sun rasu. Sai dai dangi irin na nesa-nesa haka.
Allah sarki. Gashi kuma tun da na zo gidan ban ga yaro ko guda ɗaya ba.
Wannan shine babban jarabawan da muke fuskanta. Yau shekara 6 kenan Da yin aure tsakanina da shi. Amma kin gani nan ko ɓari ban taɓa yi ba.
To Allah Ubangiji ya kawo rabo mai amfani. Kin san dama shi aihuwa wani lokaci yakan jinkirta kafin ya zo.
Amin.
A'a. Alaikum assalam.
Umma.
Yar gidan Umma, yawwa sannu.
San da zuwa.
Yawwa.
Sannu. Ina yini?
Lafiya.
Ina gajiya.
Lafiya.
Sannu.
Baƙuwa muka yi ne?
Eh wallahi Umma. Ashe kina hanya baki gaya min ba, baki kira ni a waya ba.
Ai ni kin riga kin san halina. Ba sai na kira na faɗa na ce zan zo ba, sai ki ga kawai kamar an jeho ni.
Umma, wallahi baƙuwa muka yi in gaya miki, na ma yi laifi ban zo na baki labarin ta ba.
To Allah sarki. To yar uwar su ya ce ko kuma daga ina ta zo?
Umma, mu shiga daga ciki dai in baki labari.
To ai shi ke Allah sa in ji alheri.
Amin.
Bismillah.
Ah, Umma, ai ina ga tun da ya buƙaci ya ce ki koma gida, ya kamata ki koma gida. Ita ma dai na san ta riga ta ji sauƙi. Ma dai jikin ne ya kama ko rashin lafiya wani abu dai ina nan. Ko da na yi tafiya ma dai a ranar nake dawowa.
Kin tabbatar cewa in tafi babu komai jikinki ya yi ƙarfi?
Ki je Umma, saboda na tabbatar Abba yana buƙatan ki. Ki je kawai, ni na ji sauƙi sosai.
Allah ya raba mu da sharrin masu sharri.
Amin ya rabbil alamina. Sannan Umma, akwai wata 'yar shawara da nake so in kin je gida ki bashi.
Wace irin shawara kuma kamar?
Ya kamata a ce lokaci yayi da zai fito cikin mutane ya mu'amala da mutane ya manta komai ba komai ba ne. Tunda dai a social media nan ma an tabbatar da abin da yake faruwa duk sharri ne.
Mutane da yawa ba lallai ne sun yarda cewa sharri aka yi masa ba.
Eh to ni dai a yadda na yi nake shiga cikin mutane, nake mu'amala da mutane da na kusa da ni da kuma social media da nake ganin abubuwa suna faruwa, 85% dai na ga cewar duk mutane sun yarda cewar ƙarya ake masa.
Ba komai, insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan ga ya fara fita.
Bari in ɗan ɗauki wannan yana zo. Hello? Wai ki dalla ban gaya miki ki ƙara kira na waya ba ne? Zan yi blocking ɗinki fa. Na gaya miki daina kira na waya, ki daina kira na kin ki daina kira na a waya?
Haba Kamal. For how long zan ci gaba da jiranka? Ka fa san ba zan iya jure rashin haɗuwa da kai ba.
Nabila, na gaya miki ba za mu haɗu ba. Eh, ba za mu haɗu ba, kawai ki rabu da ni da Allah.
Please, na ji fa an ce min madam ɗinka ta warke har ta dawo gida.
Ji mana da Allah, ko ta warke ko ba ta warke ba. Na faɗa miki ba zan iya ba, na gaji. Na gaji wannan flattering ɗin da nake yi, kin gane? Saboda haka kar ki kuskure ki ma sa ranki cewa ni zan aure ki, ƙarya ne. Ki kama gaban ki, ba za ki ƙara gani na ba, ki nemi miji ki auren ki.
Kukan me kuma Laila? Ni fa wallahi kukan nan naki yayi yawa.
To Umma, ke ma ai kuka kike yi. Kukan me kike yi?
Kukan rabuwa da ke ne. Ba na son mu rabu. Na fi son kasance koyaushe tare da ke. To amma ke wannan kukan da kike yi ya wuce na kewa ko kuma rabuwa. Dan Allah ki gaya min me yake damun ki?
Babu Umma, babu komai.
Kuma yanzu na san cewa komai ya riga ya wuce. Domin mutane tausayinku suke yi, ba wai ƙinku ba. Kuma an gaya min cewa yanzu farin jininki ma ya ƙaru a kan da. To amma kullum a cikin damuwa da kuka? Ya batun Nadiya don Allah.
Ki ƙyale Nadiya Umma. Ni da Nadiya ai mun raba gari.
Yanzu ba za ki duba zuwan da mahaifinta ya yi ba?
Ki ƙyale ta kawai Umma. Tun kafin wannan matsalar mun samu saɓani ko kuma kawai.
Ba mu tare dama can. Ni da Nadiya mun daɗe muna kai ruwa rana. Ta jima da haƙura da ita.
Na sani cewa ba lallai cewa yanzu za ku shirya ba, sai a hankali.
Bayan kira Kamal ya zo ya mayar da ke.
Ina ga da kin bari kawai in kira Yasir sai ya zo ya kai ni.
Ya Umma, kaman zai bar Abba ba kowa a ciki.
Wallahi abin tausayi. Kullum na ganta tausayinta nake ji.
Kin san wace ce abin tausayi? Ke ce.
Ni kuma Umma?
Kwarai da gaske. Babba abar tausayi kuwa. Kina kallon wannan yarinya, kyakkyawar yarinya, son kowa kin wanda ya rasa. Ba dangin uwa, ba na uba, ba kuma dangin mijinki ba. Kawai ki sa ta ku sa ta a gaba, mijinki kullum ya shigo idan sa akan ta yana kallon ta.
Umma, shi fa ya kawo ta. Ba ta da lafiya ya jinyanta a asibiti.
To da aka yi jinya ta asibiti ta warke, ba sai ku sallame ta daga can ta tafi ba? To bari in gaya miki, zuciyar Ya'u, ko kina so ko ba kya so, yana da burin ƙara aure. Yau shekarun ku ɗaya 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 har shida. Ko ɓatan wata baki taɓa yi ba. Sannan kuma yana ganin mace kyakkyawa a gabansa. Ai kawai sai ya riga ya abu ya samu mace. Shikenan sai ya ɗan samu mutum biyar ya ba da sadakinsa ya ce a ɗaura musu aure. To, kin gani sai a ɗaura aure shikenan. Daman ba dangi dai da ita ba. Shi zai zama ubanta, shi zai zama uwarta, shi zai zama danginta.
Umma, Ya'u ba zai min haka ba.
Dole ne ki faɗa haka, saboda ke yarinya ce har yanzu, biki san halin ɗa namiji ba. Kin gan mu nan? Halin maza babu irin wanda ba mu sani ba. Mun gani kala-kala daga cikin dangi har ma a makota baki ɗaya. To ni bari ki gani, idan ke ba za ki iya korata ba, bari in je in koya miki yadda ake kora da hali.
A kowane lungu da saƙo na duniya akwai wani abu guda ɗaya da yake tattara mu guri guda. Unity Coffee, kowace kurɓa ɗaya tana sanya farin ciki yana kuma sada zumunci. Ɗanɗano ɗaya, ƙaunar juna da kuma ƙara danƙon zumunci. Unity Black Coffee, mu sha tare.
Mu kasance tare.
Jama'a Assalamu alaikum. Sunana Aminu Sharif. Ina mai farin cikin gabatar muku da sabon shiri mai taken Taskar Kannywood, wanda zai rinka zo muku daga kamfanin Abnur Entertainment.
Jini ɗaya, jini ɗaya. Jini ɗaya ga mugu guda, zaman lafiya zaman lumana, jini ɗaya, jini ɗaya.
Ba na buƙatar taimakonka, amma ka zauna ka yi tunani akan wannan al'amarin Safwan. Duk lokacin da hankalinka ya dawo jikinka.
Ga shayi da yake na yi warming ne.
A gidana nake fa, ba za a yi min sabon abinci ba sai dai a yi warming.
To me ya same shi wannan ɗin? Da na sa baba taimaka doya da kwai.
Wa za ta yi min doya da kwai?
Baba mana.
A cikina yana ɗan murɗawa, ba sai na ci ba.
Kuma wannan tsoron talaucin da suke yi saboda kada dukiyar su ƙare shi ya saka ƙasar mu a masifa. Za ka ga mutum ɗaya ya saci dukiyar da ta fi ƙarfin danginsu gaba ɗaya, idan aka ce su cinye, wallahi har abada ba za su iya cinye dukiyar ba, shi kaɗai kuma sai ya sata ya yi filo da shi.
Wallahi ba za su taɓa san ka ba. Ka duba fa ka ga da bazar ka suke rawa.
Me yake nufi da cewa da bazata suke rawa? Ni na musu arzikin da suke da shi? Kowane ɗan adam da kika gani da arzikin da Allah ya mishi.
Shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda zai ringa kawo muku ingantattun fina-finai na Hausa masu tsayin awa 1.5 domin nishaɗantuwar.
Aminai, aminai, aminai.
Gaskiya ina zargin matata da cin amanar aurenmu.
Zargi fa kace? Irin wannan abin da kake tunani, na imanin cewa wallahi ba za ta aikata ba.
Wow. Oh my God. Gaskiya kina da kyau.
Ina ma akwai wata duniya da za mu rayu daga ni sai kai.
Igiyar ruwa. Igiyar ruwa.
Abba, sigari kawai yake sha kuma ya ma alƙawarin zai daina.
Na fasa ba su auren 'yata, ya je nemi wata.
Abba, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji tausayina.
Ke Yasira, Fulani kunya ne da mu, kuma ba ma san abun kunya.
Allah sarki Sadiq, ko yaya zai yi rayuwa idan ba na nan?
Na daɗe ina son ga ranar aurenki. Za ki mai gurbin yayarki Hafsa.
Insha Allah.
Ka ji tsoron Allah. Bayan abin da ka aikata, na san wannan zunubin zai yi ta bibiyar ku har ƙarshen rayuwar ga kunan ga duniya.
Dole ne ya taɓa mai zuciya. Mama, dan Allah ki daina kuka.
Na ɗauki wasiƙarta da buɗewa da
Ai tozali da na yi da kyakkyawar fuskar ki, wato duk wani ƙishirwa da gajiya tuni sun ware.
Fatima kenan. Ai ita kyauta ba sai kana son mutum ba. Kawai ɗabi'a ce ta mutanen ƙwarai.
Idan har kin san ba za ki goya min baya wajen rama abin da Garba ya min ba, dan Allah ki ƙyale ni.
Shigo shigo babu zurfi ya mata, ita kuma da yake sakarya ce ta afka.
Kai haƙuri. Me yasa ma zan dinga kuka akan wannan mayaudarin? Wallahi Umma, ban taɓa tunanin Garba zai min irin wannan yaudarin.
You're my world. You're my dream. You're my everything.
Shut up, you little idiot!
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Babu wanda zai sake shigowa cikin gidan nan sai mun gama business da muke.
Na shiga uku.
Zama da zargi. Zama da zargi.
Hello my love. Ubanki ne my love. Shegiya tsinanniya mai bin mazan mutane la'ananniya karuwa. Kar ka matsa kusa da ni.
Kishin maza, kishin maza, kishin maza.
Ban gane in yi haƙuri ba, kai in kai ne za ka yarda? Za ka yarda ka ci irin wannan a ce suna shigowa cikin gidanka? Ku ƙara zuwa, ku sake zuwa, Allah ya sake dawo da ku. Na rantse da Allah ya tsina muku abin da ya fi wannan.
To ka tashi? So 10 ka tashi, so 10 in sumar da kai.
Shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda zai rinka zuwa muku a tashar YouTube ta Abnur Entertainment da kuma sauran gidajen talabishin, wanda ni Aminu Sharif tare da sauran abokan aiki za mu rinka gabatar muku. Me ya rage? Ku shirya tsaf domin kallon waɗannan ƙayatattun fina-finai tare da sauran shirye-shirye.
Manyan mata, manyan mata, manyan mata, manyan mata.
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 Allah ya san karatun kurma da mai kunne ma ba zai gano ba. Kyara ko nuna kyamar 'ya'ya ba zai sa kai ɗan kai karko ba. Zamba cikin aminci shi ma na san ba zai sa arziki